Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana yadda amana ta shiga cikin shawara. Da yake kuma akan ce makashin maza maza kan karshi. Can daga unguwar Ɗorayi Ƙarama kuma za ku ji yadda ƙasur gumin ɗan dabar nan mai lakabin Burakita ya cin masa'i bayan da ake zargin tawagar daba ta Halifa Duguja sun sassaɓa masa kamanni a wata arangama da ta afku. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar nan da ke da matsuguni a Bompai, za ku ji yadda aka yi baje kolin wasu mutane 92, ciki kuma har da wani boka da ya ce shi sarkin aljanu ne, da ma kuma wani garken masu garkuwa da mutane da suka addabi al'ummar jihar Kano da Kaduna. Can daga rundunar 'yan sandan jihar Kaduna kuma za ku ji yadda wasu masoya biyu suka shiga hannun hukuma bayan da ake zargin su da laifin satar wani jariri. Muna nan tafa da rahoto kan yadda tiyatar ƙarin tsayi da aka yi wa wata mata ta zo da tasgaro, ƙarshe kuma ake zargin ta ƙare cikin lalura. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Angwaye, amare, gauraye, zan so ku sai katifar Unifoam. In mata lila ku shaida ni na ji na gani, in dai da katifar Unifoam na yafe a bargado.
In mata ran aure mu mun daina tarkace, in dai da katifar Unifoam Abba kawai a bargado.
Zan so ku tsaya in mata ku ji hujja ta da zan faɗo. Laushi karko kun ga katifar Unifoam ta haɗo. Daɗin barci mun shari waiwa ma zai haɗo. Da su kwashi kwarab sai Unifoam 'yan mata a dangare.
In mata ran aure mu mun daina tarkace, in dai da katifar Unifoam Abba kawai a bargado.
Yan mata kun gane kuma kun yi nazari, in dai da katifar Unifoam za ku samu samari, domin kwagwaro ɗin samari mun kai 100,000, in dai da katifar Unifoam mun yafe a bargado.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna da burin bawa yaranku ingantaccen ilimin zamani da na addini mai nagarta? Maza garzaya Usman International School, wadda tsohon kwamishinan ilimi, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Usman Alhaji ya assasa. A Usman International School muna koyar da yara a dataccen muhalli baya ga ɗakunan gwaje-gwajen kimiyya da fasaha. A gefe guda ga katafaren ɗakin koyar da yara ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Haka ce ta sa muka yi fice wajen samun nasarar lashe gasussuka daban-daban da hukumomi kan shirya. Usman International ita ce makaranta mai zaman kanta ta farko da ke ɓangaren koyar da ilimin masu buƙata ta musamman kamar makafi, kurame da masu raunin koyo, wato special education. Usman International School akwai mu da ƙwararrun malaman ilimin zamani da na addini domin sama wa yaranku gurbin karatu daga naziri zuwa sakandare. Maza garzaya makarantar Usman International da ke a lamba 179 a titin Lawan Dambazau da ke Gandun Albasa a Kanon Dabo, ko ka kira lambar waya 08035586880 ko 07031852706. Usman International School, ilimi gishirin rayuwa.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Honorable Tijjani Amir Sabon Garin Rangaza, wanda ake masa lakabi da ma'ajin kuɗi da kayan aiki, ma'ajin da babu gara babu zago, ya fito neman shugabancin ƙaramar hukumar Ungogo a jam'iyyar NNPP ta Madugu, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Gabna Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Honorable Tijjani Amiru jajirtacce ne ɗan halak malak na Kwankwasiya gidi wanda yake da aƙida irin ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wajen tallafa harkokin ilimi da ciyar da matasa gaba a batun neman.
Ilimi da tallafa harkar lafiya da bayar da jari ga mata da matasa na mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar Ungogo, gina hanyoyi na yankunan karkara da magudanar ruwa, uwa uba jika hanta da makoshin 'ya'yan jam'iyyar NNPP da ma ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo. Zaben shekarar 2024, ƙaramar hukumar Ungogo, maza da mata da matasa, manya da tawa, 'yan boko, alaramomi, 'yan kasuwa, 'yan makaranta, babu zaɓin da ya wuce Honorable Tijjani Amir Sabon Garin Rangaza, domin jajirtaccen matashi ne wanda zai ciyar da ƙaramar hukumar Ungogo gaba ta kowane fanni. Haka godiya ta musamman ga dukkanin jagororin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Ungogo da shugabanni tun daga matakin ƙaramar hukuma zuwa mazaɓu da esco esco na jam'iyya bisa gudunmawa da goyon baya da suke bayarwa wajen ci gaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Ungogo. Wannan saƙo ne daga dandazon magoya bayan Honorable Tijjani Amir Sabon Garin Rangaza, wanda ake masa lakabi da ma'ajin kuɗi da kayan aiki, mai neman shugabancin ƙaramar hukumar Ungogo.
Kana ta aiki gwamna, wasu fa suna ta ihun banza.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana yadda amana ta shiga cikin shawara. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rane haɗa mana.
Wasu kan ɗauki shawara a matsayin abar da bata taka kara ta karya ba, amma lamarin shawara ya wuce haka a addinin Musulunci, domin duk wanda ya zo neman shawararka to amince maka yayi za ka riƙe masa amana. Misali, wani amanar matar da zai aura ta zama uwar 'ya'yansa zai kawo maka shawara, idan ka ce ya nemi aurenta ya yarda ya nema, idan ka hana shi ya hannu. Haka wani amanar yadda zai sana'a zai kawo maka, wani amanar yadda zai ba Allah ko yadda zai hukunci tsakanin 'ya'yansa ko matansa zai kawo maka. Wannan ce ta sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda ake neman shawararsa amintacce ne, wato mai amana, kamar yadda Abu Dawud da Turmuzi da Ibn Majah da Nasa'i da Ahmad da Hakim da Ibn Hibban suka rawaito. Allah ka ba mu ikon faɗawa masu neman shawarar mu gaskiya, domin mu siffantu da shaidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa waɗanda ake neman shawararsu, domin idan mai ba da shawara ya zama mai ha'intar wanda ya zo neman shawara, to komai lalacewa zai yi a tsakanin al'umma. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku abu na ɗaya da ya bambanta musulmi na ƙwarai da yawancin musulmi na wannan zamanin. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar nan da ke da matsuguni a Bompai, a Litinin ɗin nan ce rundunar ta baje kolin wasu mutane 92 da ake zargi da laifuka daban-daban da suka haɗar da fashi da makami, inda aka yi baje kolin mutane 16 da masu garkuwa da mutane uku da ɓarayin motoci da babura 13 da dilolin ƙwaya shida da 'yan damfara bakwai da kuma 'yan daba har su 47. A yayin baje kolin na wannan rana kuma, rundunar ta yi baje kolin motar da 'yan sanda suka kwato bayan sace ta guda ɗaya, da bindiga ƙirar gargajiya ɗaya, da batiran sola guda biyar, da adduna da wuƙaƙe 41, da tilin ƙwayar nan samfurin Exol mai sanya matasa hauka, sai sun ƙin tabar wiwi 55 da sauran muggan ƙwayoyi da ake zargin sai an sha su ake aikata laifuka. Sauran kayan da aka nuna wa manema labarai sun haɗar da baburan a daidaita sahu biyu na sata, da babura masu ƙafa biyu guda 12, da keken ɗinki ɗaya, da kuma katin cirar kuɗi na ATM har guda 20. Bugu da ƙari, rundunar ta yi baje kolin naira miliyan 21,700,000 da ake zargin wani matashi ya sace a yankin ƙaramar hukumar Gezawa, har ma kuma ake zargin ya bankawa wani ɓangare na kuɗin wuta. A yayin baje kolin da yi, an nuna wa Taska wasu kasurguman masu garkuwa da mutane da suka haɗar da Yakubu Abubakar mai shekara 40 da kuma abokin birminsa mai suna Alinoti Mai shekara 50 a duniya, inda ake zargin sun sace wata budurwa mai suna Hafsat Nuhu mai shekara 20 a duniya daga garin Zarewa. Budurwar da aka ceto ta yi wa Taska ƙarin haske.
Sun ɗaure ni da kacan mashin a ƙafa kwanaki 37.
Wani abinci kike ci?
Biredi da kulebu.
Tsawon kwanakin nan, bayan biredi da flavor nan, me kike ci kuma?
Babu komai.
Shi ma mahaifin budurwar ya bayyana irin halin tsananin da ya shiga yayin da masu garkuwar suka yi dirar mikiya a gidansa.
Sun yi na alƙawarin zan ba su kuɗi, ban taɓa ɗaukar alƙawarin zan ba su naira ɗaya ba. To muna dai ta addu'a, muna bin hanyoyi, muka zo muka shigar da ƙorafinmu, jami'an tsaro kuma suka yi, Allah ya tabbatar musu da nasara.
A ƙarshe waɗanda ake zargin sun bayyana wa Taska cewa
Ban shekara ina wannan sana'ar ba. Ita wannan yarinyar da na zauna da ita na gadinta.
To a yayin da waɗancan masu garkuwa da mutane suka shiga hannu, har ma kuma aka yi baje kolin nasu, can daga rundunar 'yan sandan jihar Kaduna kuma rahotanni ne ke bayyana yadda wasu masoya suka fada komar rundunar bayan da ake zargin sun sace wani jariri, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Madina Abba Abubakar.
Al'amarin mai matuƙar ban ta'ajibi ya afku ne a unguwar Kujama da ke yankin ƙaramar hukumar Chikun, inda ake zargin masoyin da suka haɗar da Basira, Husaini da kuma Samuel, wanda ta kasance ƙawa ce ga mahaifiyar jaririn. Ta amsa cewa ta ɗauki jaririn ne lokacin da ta kai wa ƙawarta ta ziyara. Ta kuma ce ta ɗauki jaririn ne ba don ta cutar da shi ba, sai dai don ta yaudari masoyinta da nufin cewa jaririn nasu ne, saboda suna fama da rashin haihuwa tsawon lokaci. Jaririn dai ya shafe kwanaki 9 a hannunsa, inda saurayin nata ke ba da kuɗin da ake siya wa jaririn madara domin kulawa da rayuwarsa. Da yake ƙarin haske dangane da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandar jihar ta Kaduna, ACP Mansur Hassan, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce waɗanda ake zargin suna hannunsu, kuma da zarar bincikensu ya kammala za a gurfanar da su a gaban kuliya. Madina Abba Abubakar Gadon Kaya a Taskar Labarai.
Allah sarki, can daga rundunar 'yan sandan jihar Enugu ma rahotanni ne ke bayyana yadda wani ya shiga hannu bayan da ake zargin ya hallaka wata ƙanƙanuwar yarinya, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Khadija Lawan Sani Daneji.
Rundunar 'yan sandan jihar Enugu ce dai ta bayyana kama matashin ɗan shekara 30, kuma ya amsa laifin da ake zarginsa da shi. Da yake ƙarin bayani, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Enugu, DSP Daniel, ya ce mutumin da yuƙa ya yi amfani wajen kisan yarinyar 'yar kimanin shekara 4, inda ya bayyana cewa ko mahaifiyar yarinyar tserewa ta yi domin ta kasa cetonta, domin ita ma ta tsira da ranta kada a yi biyu babu babu wan ba ƙanin. Wanda ake zargin dai ya bayyana cewa wannan al'amari ya faru ne sanadin shan miyagun ƙwayoyi da ya kwankwaɗa ya fita daga hayyacinsa har ta kai ga ya aikata wannan mummunar ta'ada, kuma ma dai ya taɓa shiga ƙungiyar asiri. DSP Daniel ya ƙara da cewa biyo bayan samun labarin ne dai 'yan sanda suka garzaya unguwar da abin ya faru a ƙaramar hukumar Nsukka, inda suka kai yarinyar asibiti, kana daga bisani likita ya tabbatar da rasuwar yarinyar kafin a miƙa ta ga ɗakin adana gawarwaki. An dai gano wuƙar da ake zargin shi wancan matashi ya yi amfani da ita wajen yi wa yarinyar yankan rago. Wayyo na Allah! Daga cikin abubuwan da aka gano daga wanda ake zargi sun haɗar da wasu layoyi haɗe da ƙulle-ƙullen ganyayyaki. Yanzu haka dai da an kammala bincike za a gudanar da matashin a gaban kotu mazaunar alkali wacce ba a yi miki wargi domin girbar abin da ya shuka. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
To Khadija, Allah ya tsare mu da azal. Idan kuma shirin na Taska ya dawo nan ƙasar mu ta gado ya kuma leƙa garin Gamawa da ke jihar Bauchi. Rahotanni ne ke bayyana yadda mutane biyu suka rasa rayukansu bayan da ake zargin wani kwale-kwale ya nutse da su. Wakiliyar Taska Rabi'a ta Hallir Wailari na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Kwale-kwalen mai ɗauke da masinjoji ya yi hatsari a safiyar Asabar ɗin da ta gabata. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Bauchi, Muhammad Ahmad Wakil, ya bayyana cewa mutum shida ne a yayin da ya yi hatsari. Ya kuma ƙara da cewa dukkanin fasinjojin shida 'yan ƙauyen Zinduwa ne, direban kuma ɗan ƙauyen Wabo. Wakil ya ce fasinjojin na amfani da kwale-kwalen wajen yin sufuri bayan ambaliyar ta shafe babbar hanyar, bayan hanyar ta haɗe da Da garin Gamawa da sauran ƙauyukan yankin. Sanadiyar hakan al'ummar suka koma amfani da kwale-kwale domin zirga-zirga a yankin, musamman a ranakun kasuwa. Jami'in ya ce yanzu haka ana ci gaba da aikin ceto domin gano ragowar mutanen da ba a gani ba. Rabi'a ta Halliru Wailara a Taskar Labarai.
Rabia, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyauta namu zuwan. Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato Solar Fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13, sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigirya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani, salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki. Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
Haye akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube Radio Kano. To da yake kuma akan ce komai nisan dare gari zai waye, a Talatar nan ce rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cewa Abba Bala lakabin Burakita Ɗorayi Ƙarama ya cimma sa'i bayan da ya haɗu da sharrin abokan gabarsa 'yan daba da ake zargin basa ga maciji kuma sun ɗaura zare tun a baya. Idan za a iya tunawa dai, sunan Abban Ya shiga cikin kundin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano waɗanda ake nema a mace ko a raye, inda ake zarginsa da zama kanwa uwar gami a batun da hankulan al'umma da harkar daba da sara suka da ƙwace da kuma fashi da makami, musamman a ƙwaryar birni da ma unguwar ta Ɗorai da kewaye. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi wa Taska ƙarin haske.
Shi wannan matashi wanda yake da suna Abba Bala Burakita, amma an fi saninsa da Burakita ɗin, wanda kuma dama akwai laifuka da yawa, akwai korafi a gaban 'yan sanda akan sa na fashi da makami. Haka zalika kuma daidai lokacin an tare ko ina an kama su, daidai lokacin da mugun raunuka a jikinsa bayan fada da suka yi da wasu ɓangare na gungun 'yan daba ne. Bayan an kama shi a unguwar Dorayi, an kama mutane biyu wanda su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka tada fitina aka fito wannan fashi a unguwar Dorayi. Burakita an ɗauke shi an garzaya da shi asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda kuma da likita ya tabbatar da cewa fa ya rasu lokacin da ake yunƙurin ceto shi.
Can daga filin tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja kuwa, dubun wani mai safarar ƙwaya ce ta cika bayan da ake zargin ya haɗiye hodar Iblis, yana kuma yunƙurin kai ta ƙasar Vietnam, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Khadija Adam Yahaya Gano.
A wata sanarwa da kakakin hukumar ta NDLEA Femi Babafemi ya fitar, ya ce mutumin mai suna Paul mai shekaru 54 a duniya, wanda ɗan kasuwa ne da ke shirin tafiya ƙasar Vietnam, ya faɗa hannun hukumar ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata yayin da yake shirin hawa jirgin Qatar zuwa Vietnam bayan ya yada zango a Doha. Sanarwar ta ƙara da cewa bayan kwanaki 4 da aka sa shi yana ba haya, ya kasiyar da kulli na hodar Iblis guda 88 da nauyinsu ya kai kilogram 1171. Hukumar ta ce a bahasin da mutumin ya bayar, ya ce shi faɗan kasuwa ne da ke Lagos, kuma wani amininsa ne ya bashi kullin hodar Iblis ɗin ya haɗiye domin kaiwa Vietnam akan kuɗi dala 2,000. Kawo yanzu dai tuni bincike ya yi nisa, inda ake sa ran gurfanar da shi gaban kuliya da zarar bincike ya kammala. To Allah ya kyauta. Khadija Adam Yahaya Gano a Taskar Labarai.
Khadija, ai dama akan ce rana dubu ta ɓarawo, ɗaya tak kuma ta meka. Da yake kuma akan ce kowa ya raina tsayuwar wata, to ya hau ya gyara. Rahotanni ne ke bayyana yadda wata mata ke can cikin kogin nadama bayan da aikin tiyatar ƙara mata tsayi ya zo da tasgaro. Wakiliyar Taska Shema'u Shazali Aliyu na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ƙafafun Ileni ɗauke suke da wasu lafta-laftan tabbannin ciwo masu launin makuba. Kowacce daga cikin ƙafafun nata na ɗauke da tiyatar da aka yi mata ta ƙarin tsawo. Sai dai hakan bai cin mata ruwa ba. An yi wa matar mai shekara 49 tiyata sau biyar da gyaran ƙashin ƙafa sau uku. Duk abin da ta tara ya tafi ne a asibiti, lamarin da ya sa ta miƙa likitan da yi mata tiyata gaban shari'a. Daga bisani a watan Yuni aka daidaita su, sai dai babu biyan buƙata. Akwai lokacin da aka sanya wa ƙafar Ileni ƙarfunan cikin ƙashi. Ta ce ta ji kamar ana gasa ƙafafun nata daga cikin tsokarta. Na ga ta kaina, garin neman gira na rasa ido. Likitan ya ce sakacinta ne ya haddasa mata hakan. Ya ƙara da cewar tun kafin lokacin tiyatar an gargaɗe ta akan matsalolin da za su iya fuskantar ta. Ai dama wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Shema'u Shazali Ali, Taskar Labarai.
To Shema'u, gani ga wane dai ya ishi wane tsoron Allah. Can daga ƙasar Kanada kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda wata mata ta shiga hannu bayan da ta yi barazanar kisan wasu mutane. Ga dai rahoton Amina Bello Muhammad Hausawa.
Tun da fari dai matar mai suna Samberar, wacce 'yar kabilar Ibo ce da ke zaune a ƙasar Canada, ana zarginta da laifin furta kalaman barazana. Tun da fari dai an kama matar mai suna Samberar mai shekara 46 a duniya da ke zaune a Toronto, inda ta wallafa wani bidiyo a shafukan sada zumunta yayin da take ikirarin hallaka Yarbawa da 'yan yankin Benin ta hanyar saka musu guba. Constable Laura ta bayyana cewa za a gurfanar da wadda ake zargi a gaban kotu a ranar Litinin. Ana zargin wannan al'amari na da nasaba da laifin da ya shafi nuna ƙiyayya. To ya Allah ka raba mu da hawa dokin zuciya. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
Yanzu kuma sai saƙonnin da ku masu saurare kuka turo mana dangane da shirin Taska da ya gabata, kamar yadda za ku ji cikin rahoton wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman.
Zumunci.
Bari mu fara da saƙon Ibrahim Burga Gunduwawa, hayaƙi baka ɓuya, inda ya ce masu ƙara kuɗin masarufi jini a jika baya maganin ishirwa, aniyan moɗa ta buranda. Wannan saƙon ya fito daga Yusuf Zabai na Inusa, inda yake mana fatan alkhairi. Saƙon Zage Mai Shayi kuwa cewa yake, salam Taska, inda ranka ka sha kallo da rashin imani sai ku haƙa rami ku rufe shi iya wuya. To mahukunta, ga ku ga waɗannan bayan Allah, hukunci ya rage naku. Shi kuwa saƙon Musa Adamu Mai Tunku Maƙeran Soja cewa yake, salam Taska, haba matasa, ku tuna fa ku ne manyan gobe. Sai saƙon Aisha da Shamsiya matan Musa Adamu Mai Tunku Maƙeran Soja, inda suka ce salam Taska, fatan alkhairi ga ma'aikatan Rediyo Kano. Wannan saƙon cewa yake, gaba dai gaba dai hukumar Hisba, sako daga Hassana, Usaina da Zainab, yaran Musa Adamu Mai Tunku Maƙeran Soja. Sakonmu na gaba cewa yake, salam Taska, gaba dai gaba dai hukumar gidan rediyon Kano da ma'aikatanta, aikin ku yana kyau. Sai saƙon Riyal Yusuf, inda yake cewa salam Taska, Allah ya bamu damuna mai albarka. Bari mu dakata da saƙon ɗan shugaba, inda ya ce Taska, iyayen yara masu yawon tazuba, ai ga ku ga hukumar Hisba nan. Dukkanin masu turo mana da sakonnin fatan alkhairi mun gani, muna godiya, Allah ya bar zumunci. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
Kafin mu karkare shirin a nan kuma, ana cigiyar wani yaro mai suna Usman Yunusa, mazaunin Ɗorai Ƙarama, ya ɓata ne a Litinin ɗin nan, yana fama da matsalar aljanu, dogo ne baƙi, ba takalmi a ƙafarsa, yana sanye da kaya ruwan toka. Wanda Allah ya sa ya gan shi ya taimaka ya kai shi ga hukuma mafi kusa ko a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 080671941. Har ila yau ana cigiyar Sadiya Haruna, ta fito daga Maidila gidan Bulan Bello zuwa Ɗan Agundi tun ranar Asabar ɗin da ta gabata. Sadiya gajeriya baƙa siririya, tana sanye da atamfa ruwan goro da mayafi mai ɗigo-ɗigon baƙi. Idan Allah ya sa wani ya ga Sadiya, ya daure ya kai ta Maidila gidan Bulan Bello ko a tuntuɓi lambar waya 09042619007, da fatan al'umma za a taimaka. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara mana sauti, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.